Malam, mutum ne ya tashi da asuba da janaba, kuma gashi ba zai iya yin wanka da ruwan sanyi ba, kuma idan ya ce sai ya dafa ruwan zai ɗauki tsawon lokaci wanda sallah za ta fita, to yaya zai yi? Sallar asuba zai iya yin ta da taimama ya je ya yi sallah, bayan gari ya waye sai ya yi wanka, ko ba zai iya ba? To, zai iya yi. Idan muka duba cikin majmu'un fatawa na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a mujalladi na 11, namba na 239, ya amsa wannan tambaya din dogaro da ayar Qur'ani, aya ta 6 a cikin Suratul Ma'ida, a matsayin babban dalilinsa cewa za ka iya yi. Babban abin da ke sa a yi taimama, taimama shine kaman alwalan ƙasa, ɗauke rashin tsarki na wani lokaci don a yi ibada. Ya ce yana halatta na farko a inda aka rasa ruwan gaba ɗaya, za ka iya taɓa ruwa amma ruwan babu shi. Na biyu, ana taimama a inda ake da ruwan amma ba irin wanda ake buƙata a yi aiki da shi ba ne. Mai yiwa kana da cutar da ruwan sanyi ba zai yi aiki ka yi aiki da shi ba, sai na zafi, kuma babu na'urar ɗumama ruwan zafi, kuma lokacin sallah na fita, anan ana iya yin taimama. Na uku, kuncin lokaci da zai sa lokacin sallah din ya fita yana iya sa a yi taimama, musamman idan ya zama uzuri na ruwan nan ya shiga cikin wanda muka fada. Sai kuma na gaba shine taɓa ruwan gaba ɗaya ba zai iya yiwa ba. Akwai wanda a halin da yake ciki medical advice da aka bashi ba dama ya taɓa ruwan zafi ko ruwan sanyi. A irin waɗannan halaye da ruwa ba zai taɓa ba, to shari'a ta ba da dama ana iya yin taimama. Taimaman nan ta wadatar a yi sallah da ita, babu matsala a kai ko kaɗan. Shi yasa Qur'ani ya ce wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'id aw lamastumun nisa wa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Sai ce me? Wamsahu bi ru'usikum wa aydikum min ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum wa la'allakum tashkurun. Wannan ƙarshen aya ta 6 a Suratul Ma'ida. Kaga Allah ta'ala ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, yace in janaba ta kama ku, ku tsarkake kanku. In kun kasance a cikin halin tafiya, in kun kasance marasa lafiya ko a halin tafiya, sannan kuma tsarki ya zama kuna da bukatan tsarki ba ku samu ruwa ba, wannan ga mai tafiya kenan. Marar lafiya ko ba zai taɓa ruwan ba, Allah ta'ala ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba, sai ku yi taimama da ƙasa wacce take mai tsarki. Kaga ana an kantar da mu mu yi taimama da ƙasa mai tsarki. Abinda za mu yi na farko, mu shafi fiskokinmu da hannayenmu daga gare shi. Kaga anan an kira fiska da hannu. Mafiya yawan mutane an ce a yi taimama, in ba a musu bayani ba sai ka sa ƙasar a gaba za ka yi, sai ka rasa tota za a yi. Musamman kana tunanin akwai matsalan kuskuren baki da shekan hanci, dan da dama suka yi tunanin taimama kamar alwala ne, sai ya taba ya shafa in zai kuskura baki ya ce to kuma aiki ya je ka, za ka kuskura baki da ƙasa ne ko za ka sheka ƙasa a hanci? So a nan Ƙur'ani ya ambata mana ana shafan fiska ne kawai da hannu. Hadithi kuma ya yi bayani, musamman hadithi sananne na Ammar bin Yasir radiyallahu an. Wannan hadithi ne mashhuri a ɓangaren taimama, musamman riwaya ta Muslim rahmatullahi alai, hadithi na 369, wanda Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, wani mutum ya zo ya samu rashin tsarki, sai ya tambaye shi yaya zan yi na yi sallah, sai ya ce ai babu yadda ka iya. Shi ko ba zai iya yin taɓa ruwa ba, kuma ya ce bai da iya. Sai amma ya ce to ka manta lokaci kaza mun yi tafiya da fiyayyen halitta, rashin ruwa ya kama mu, kai hukunci kaza, ni kuma na kwaɓe kayana. Da ya kwaɓe kayansa sai ta burgima a cikin ƙasa yadda jaki yake yi, saboda ya san ana taimama da ƙasa amma bai sai da ake ba. Sai suna to ai wankan janaba ana game jiki da ruwa. To dai kwaɓe sai ya shiga ciki yayi ta burgima yadda jaki yake a ƙasa, ya san kowane lungun jikinsa ƙasa ta taɓa. Manyan mutane radiyallahu anhu. Ijtihadinsa da ya samu babu waya telefon bare ya buga ya yi tambaya. Mu ne Allah ya mana wannan ni'ima kuma zai tambaye mu, mun yi aiki da ita a hanya mai kyau ko ba mu yi ba. Ya ce da na dawo sai na gaya fiyayyen halitta yadda abu ya faru, sai ya ce innama yakfika.
An taqula, bai ce an tafal ba a wannan riwaya, sai ce an taqula biyadayka hakaza, sai taba kasa sau ɗaya kaɗe, sai shafi me? Ya shafi hannu da fiska ko fiska da hannu. Wannan sai karantar da mu shafa ake, kuma abin da ya fi tabbata shine bugu ɗaya ake, ba sai an yi biyu ba. In kai bugu guda ɗayan, sai ka shafa hannunka kawai haka, sai kuma ka shafa fiskanka. Malamanmu na fikihu, Allah ya ji kansa, sun yi bayanin yadda ake yi, a karkato kaza, a shafa kaza, ijtihadi ne irin nasu. Allah ta'ala ya ba su ladan matsayinsu na mujtahidai insha Allah ta'ala. Mu kuma abin da ke wajibi a kanmu, sai mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya karantar. So ga yadda ya karantar, Allah ya ba mu ikon yin haka. Wallahu ta'ala a'lam.